Jama'a masu kallo da saurare na wannan tashar Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mu da wani bidiyo mai taken matan auren da zawarawa suke burgewa. Ku saurara ku ji. Kalubalen da zawarawa suke fuskanta wanda matan aure ba su taɓa sani ba. Suna cikin gidajen mazajensu cikin rufin asiri, amma sai kaga wata bazawara a waje tana ɗaukar miki hankali, kina sha'awarta, kina ganin cewa ita da bata da miji ga ta can tana sa kaya kala-kala, tana yin yadda ta ga dama, tana wasu abubuwa da suke baki sha'awa, kina tunanin cewa ke ma in a waje kike zaki samu irin wannan. To saurara ki ji, tunanin ki ki canza shi. Irin kalubalen da zawara suke fuskanta wanda wasu daga cikin matan auren ba su sani ba. Na farko, shi aure garkuwa ne, wato social security ne a karan kanki, ke kanki mata aure. Komai rashin wadatar mijinki, duk irin talaucinsa, idan aka ce ke mata aure ce, to duk iskancin mutum dole ya ɗaga miki kafa. Wata garkuwa ce a idon jama'a gare ki. Dukkan mutum da aka ce nuna ki, aka ce mata aure ce ke, duk kankanta ki zai girmama ki. Ki ga ɗaya daga cikin darajar aure kenan. Sannan in aka ce baki da aure, wato wani babban ƙalubale ga bazawara shine ba wai ko da kina kare mutuncinki, akwai wasu abubuwa da babu yadda zaki da su. In dai aka ce wannan bata da aure, to kowa ma zai iya zuwa ya ce yana son ta. Kowane tagajen tagajen zai ce ya zo ne yana son ki. Wani ma bai kai darajar mijin da kika baro ba, ko dan wanke masa takalmi bai kai darajarsa ba. Amma aka ce bazawara ce ke, sai dinga miki kallon ya kai ya zo ya taya ki kamar wata akuya a kasuwa. Saboda haka wannan ƙalubale ne na zawarawa wanda matan aure wasu ba su sani ba. Sai wani kalubalen, kusan kashi 80 daga cikin 100 na mazan da za su ga bazawara su ce suna so, wallahi da yawan su ba na kirki ba ne. Sun zo ne don neman wani abu, ba wai dan sun zo da santa su aure ta a zahirin gaskiya ba. Idan bata iya kanta ba, bata hada da addu'a ba, bata kare mutuncin kanta ba, to a banza za ta zama. Sai ƙalubale na gaba shine ƙalubale wato na wajen bukatuwa ta yau da kullum. Ba kowace bazawara ce zaki ga tana sa kaya kala-kala tana wani ki tunanin cewa wai kuɗin da ta samu ta wannan abun ta same su cikin sauƙi ne ba. Idan ma tana da gatan da za a yi mata wannan, to ba kowace ba ce. Da yawansu in suka gaya miki ya aka suka mallaki abin da suka samu wannan abin da kike sha'awa, za ki sha mamaki. Sai ƙalubale na gaba wato shine yadda a cikin al'umma da za su dinga miki wani irin kallo. Duk irin yadda kika kare mutuncinki, wani sai an samu wanda zai dinga miki kallon cewa ke yawon banza kike. Duk inda zaki sai an sa ayar tambaya a kanki cewa ina zaki je, ba don komai ba saboda an san baki da aure. Da yawa mutane za su dinga miki wani tunani na daban, wanda zaki ga kuma da yawa mata zawarawa wasu suna ji ana faɗa a gefe, wata ma za a iya tunkarar ta a gaya mata. Sannan sai wani ƙalubalen kuma wato a na gidansu, inda kike a gidanku, gidan da kike gidan mahaifanki ma za ki ga kuna samun matsala da ƴan uwanki, ƙannanki ne, yayyinki ne, da duk ma wasu kai ko da iyayenki ma. Za ki ga abin da da kin fi ba za a iya cewa ki zo ki ba, sai ki sanda kike da aure, sai ki ga yanzu an ce ki tashi ki. Ƙannanki na zaune ku dinga sa'insa da su, saboda me su ma sun rena ki ganin cewa baki da miji, kin zo kin zauna a gida, sai ki ga kuna sa'insa da su. Wanda da sanda kina da miji za ki ga ana girmama ki. Sai abu na gaba, wato ƙalubale na gaba da zawara suke fuskanta, wato shine irin yadda za ki ga idan kina da yara a gidan da kika baro, su kansu tunaninsu da wasu wani hali da kika baro su a ciki, ko kuma matar da za ta kula da su, za ki ga cewa a ita kanta, wato ke kanki hankalinki ba zai kwanta ba. Za ki so a ce kina tare da yaranki, to amma hankalinki zai rabu biyu, su suna can gidan ubansu, kina faman tunaninsu. Idan kuma a hannunki suke, za ki ga cewa kina fama da ƙalubale wajen kula da tarbiyyarsu a zamansu na gidan, kuma yadda za ku dinga samun saɓani da 'yan uwanki a kansu. In kuma ma mijin da kuka rabu da shi ba mai adalci ba ne, ya bar miki kula da ɗawainiyarsu a karan kanki, ki rasa ya zaki. Sannan kuma ki dinga tunanin idan kin yi aure, ya wanda zai aure ki, yana kina da yara zai ma aure kin, zai iya zama da ke? Duk irin wa'annan ƙalubale ne wanda zaura da yawa suna fuskantar sa, matan auren da suke cikin rufin asiri ba su sani ba. Sannan akwai wani ƙalubalen na gaba shi ma, wato idan aka ce yau bazawara ba ta da sana'a yi, ta dogara da a bata ne, to wannan ta fi kowa shiga cikin matsala. Domin me? Domin tana cikin barazanar faɗawa wato hannun maza mayaudara. Domin duk mutumin da zai dinga baki, to zai zama wato zai wahala ya nemi wani abu a wurinki ki kasa bashi. Ya kamata Mata, ku gane wannan, wanda kuke cikin rufin asiri gidajen mazajen ku, ko yaya ne aka samu aka ci, to a haƙura, a yi haƙuri da duk irin abun da zai biyo baya. Sannan sai haɗari na gaba, wato kamar yadda na faɗa, shine haɗarin faɗawa hannun maza mayaudara. Idan aka ci mace bazawara ce, to sai dai addu'a, ta dinga gamo da irin wa'annan kala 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 kala, sai ta haɗa da addu'a. Wannan ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sai ƙalubale na gaba, wato shine shi kansa ki samu mijin da zai aure ki ma, sai ki ga kin baro gidan mijinki kina ganin a wahala kike, kin dawo gidanku sai ki tarar kuma samun wanda zai aure kin a wahalar a cikin halin da kike ciki kin rasa. In ma za ki samu, sai ki tarar cewa yana da mata ko yana da mata. Ƙarshen ta ke kuma abin da ma ya fito da ke daga naki gidan mijin, sai ki tarar ƙarshen ta akan wata ce kika fito kika bar mata gidan za a aure ta, ke kuma ki zo ki ƙarke da auren mai wata matar. To kin ga ai wannan dabarar taki ba mu san wace iri bace ba. Masu kallo da sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Mu tara a gaba domin samun wani bidiyo. Muna godiya.